Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shirin mai suna Gido Ga Mabuɗin Wahala, Allah tsare mu da wahala. Mun muku tallan labaru daban-daban wanda muka yi muka ɗora su a channel. Kuma muna roƙon ku da ku danna mana subscribing, sannan kuma ku mana liking saboda ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna roƙon duk wanda ya kalli wannan bidiyo don darajar manzon Allah ya taimaka ya danna mana liking da kuma subscribing idan a YouTube ne, in kuma a Facebook ne ya yi follow namu saboda ci gaba da samun shirye-shirye saboda irin wa'innan. Sannan kuma hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen wayar da kan jama'a akan abubuwan da suke faruwa na harkan damfara. Damfara bai tsaya akan harkokin gargajiya ko kuma wani abu ba. Akwai damfara da ake yanzu haka a intanet wadda shi ma za mu ba ku darasi na musamman a kai. Akwai damfara wadda ake yi kowane harka ne da kuka sani. Daga ciki zan ba ku labarin wani damfaran da aka yi shi ma a cikin shanu, wadda ma mutum ya zo zai sai saniya, kai tsaye aka nuna masa ga saniya na aka dafa, kuma asalin saniya ne aka sai da saniyan da an sai da saniya an gama, ya zo zai kunce saniya masu shanu suka taso. Wannan ita ma wata 'yar salon damfara ce wadda za mu haska mutane hanya saboda a ci gaba da kaucewa. Saboda na lura cewa da dama waɗansu waɗanda suke shiga harkan ake damfaran su nan, da Allah ya sa an karar da su kamar irin shirin da muke nan, da an samu da dama jama'a suna yi suna sharing nashi, jama'a suna ji da yawa, da abubuwa da yawa ba su faru ba. Wannan kenan. A labarun nan dai mun ba ku labaru daban-daban dai, daga ciki zan iya tuna waɗanda muka suka fi kanun labaru shine kamar damfaran da aka yi ma Nuru ɗan Alhaji na naira miliyan 1 da wani abu ko miliyan 2 da wani abu. Zan sake ba ku labarin daga ciki na ba ku labarin damfaran da aka yi a Karim, wanda shi ma damfara ne mai ban haushi wanda ya kai ga aka rufe gidan burodin saboda asaran kuɗi. Na ce muku akwai wani labari shi ma damfaran da aka yi wani mai gidan mai wanda ya kai ga har an ɗaure wannan abin da manajan gidan mai ne. Sannan kuma akwai damfaran da aka yi da dalan Amerika wanda aka nuna mun wasu cewa ga wasu Fulani sun tsinci dalan Amerika ba su san yadda za su yi da shi ba, suna neman wanda zai siya. Nan ma aka girka gabi wajen aka girka gaba a wajen 900,000 da wani abu. Sannan wannan dai bai mu tsaya iya wannan ba, muka sake baku labarin damfaran da aka yi ma mai POS mafi muni kenan wanda ya auku a wannan gari mai suna mutum ɗaya. Abun takaici wannan damfara da ya faru shine a kuɗin mutumin ƙauye dai har ya kai miliyan 7, kusan miliyan 8 kenan abin da aka damfare shi, wanda ya kai ga sanda ya hijira ya bar gari da ya sai da shagunansa da abubuwa da dama, sai dai kawai Allah dai ya sauwaƙe. Wannan kenan. Yau mun karkata kaɗan za mu faɗo muku wani labari, wani a cikin Zailani ne wannan labari mai suna Malam Ya'u. Malam Ya'u wata rana mutum ne mai ƙoƙari neman na kansa, sai dai kash ya ɗan sa gaggawa a ciki, damuwarsa kawai shi ma ya wai ya ji dare ɗaya Allah kan yi bature har da 'yar motansa, to shi ma Allah ya yi shi dan motansa mana. Wannan kenan. Wata rana duk lokacin da aka zo aka zauna yana sai da indomi, yana soya indomi. Daga kun fara hira sai ya ce tab, ai wallahi shi da zai samu hanya inda zai yi kuɗi lokaci guda, kowane hanya ne wallahi zai yi. Wasu abokan suna ce ka daina faɗan irin wannan haka, gara dai ka ce in ta halal ne. Ya ce alƙur'an ko ma ta yaya ne, tab ayin kana da kuɗi kai ne mutum, amma in baka da kuɗi wallahi tallahi da wanda suke shawari da ni lokacin da harka ta dan ware mun, yanzu haka da suka ga harka dan ta barbare mun ma ba sa mun magana ma. Wannan ne ce Allah, ana haka ana haka, sai wannan labarin sai je kunne yan damfara. Yan damfara da suka ji suka ce to namu ya samu, sai suka turo ɗan korensu. Ɗan koren sai ya zo yake ce, ya tattaɓa shi yake ce masa wane wane, ya ce masa, ya ce kai yau na ga abun mamaki wallahi mun fito karalin bau. Ya ce ya kai? Ya ce wallahi mun fito karalin bau sai na zo samu mota guda wasu mutane sun zo daga mutum ɗaya sun zo godiya. Malam ya wuce godiya kuma? Ya ce eh. Me ya kai ma 'yan mutum ɗaya kuma a bau? Ya ce wallahi akwai wasu masu sayan gumi ne da suka yi koke ma wani mutumin bau wanda Allah ya bashi baiwa. Sai suka bashi kuɗi naira 100,000, ya musu kuɗaɗe mai yawa. Wata kowa wanda bata da jari da yanzu haka 'yan mutum ɗaya suna zuwa. Idan ya maka a babu zai maka irin, idan ka bada naira 100,000 zai yi maka miliyan 2 zuwa miliyan 3. Ya ce ba a cikin nan bau? Ya ce a ai ya kwana biyu ma bayyana sa ne dai kawai yanzu ya tashi bayyana. A yau din ma yanzu haka ko wanda suka ba mun masa koke duk kuma ya ce Allah da zai yaba nasu. Ya ce kai to ai ni muna aikin banza, muna da soyayya inda muna shan wuta da abin nan hayaki na ta bule idon mu, ashe ga shortcut na wanda za a samu kai. Amma sai ce to amma kana gani yanzu misali kamar ni dan Zailani wanda ba halaka ba dan uwana sa ba kuma ba yaren sa nake ji ba, kana ga zai taimake ni? Ya ce ai irin wanda mutane irin waɗanda Allah ya ba su wannan baiwa babban damuwarsu shine su taimaki mutane. Ya ce Allah, ya ce dan Allah to ka taimake ni kamin jagora mana ka haɗa ni da shi. Sai ce a'a ni dai abu ɗaya zan taimake ka, ka je ka gwada tukunna, in dai har bai yarda da kai ba to ni zan zo maka ka ce ka san ni mun saba da kai, in Allah da zai yarda ya maka.
Ya ce to shikenan. Malam Ya'u na Allah Allah gari na wayewa, gari ya waye, gari na wayewa kawai sai ya tashi, ina zai Allah ina ya Allah, kawai sai ya nufi Bau. Ya je Bau ya samu wannan bawan Allah ya ce masa, dan Allah, dama kai mai gida, ka san mutumin da bai iya magana ba, dama kai mai gida kana irin wannan taimako ne ka bar mu haka muke ta shan wahala. Haba dan Allah, me amfanin haka ne, kaza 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 kaza. Sai ya ce masa, kamar ya ne kake faɗan haka? Ya ce masa, na ji har ƴan mutum ɗaya ma, ƴan mutum ɗaya sun zo godiya wajen ka mota guda saboda ka taimake su. Duk wanda baya da cikakken jari idan ya kawo aka sayi turare sai a yi abin nan nasu, sai ka sarrafa masa su. Ya ce a to wannan kuma ai ba wai yi na ba ne, yin Allah ne. Shi an ce wailul liman alama summa la ya'malu biha, azaba ta tabbata ga wanda ya sani kuma bai yi aiki da shi ba. Sannan kuma wannan hadisi ya kawo hadisin da ake cewa mai ɓoye ima abin mai ɓoye sani. Akan hadisi mai ɓoye sani ne ya kawo ganin cewa ba kyau ɓoye sani, azaba ta tabbata ga mai ɓoye sani. Ya kawo dai ya ce ah kai, sai ya ji cewa wannan malami ne sosai fa, ashe ba zai yi abin nan ba. Sai ya ce to dan Allah wani taimako za ka mini ne ranka daɗe? Ya ce kai, gaskiyar magana bari dai yanzu ina ga kaman abubuwan da ake aiki da shi ma yanzu haka babu shi. Ya ce kaman yaya babu shi? Ya ce wallahi gaskiyar magana yanzu haka ina ga babu kayayyakin aikin da muke aiki da su, amma bari in duba dai. Sai ya ɗan yi haka ya haka, sai ya shiga wani waje. Da ya fito sai ya kawo, ya zo da wani kwalaba kaman kwalban turare. Sai ya ɗan girgiza, sai ɗan sauran kaɗan a kwalban turaren a ɗan gindin abun nan kaɗan ne fa, sai ka haka ka lura da shi, ce kai akwai ɗan alama. Ya ce kai an babu komi, in ji shi malam Ya'u ya ce ba komi. Ya ce a akwai, ɗauko mana wancan takarda. Sai suka je aka ɗauko masa 80 leaf abin 20 XI book, irin XI book ɗin nan. Da ya ɗauko XI book sai ya yanka su, ya ce yanka su da hannunka. Sai ya yanka su dalla dalla suka yi kamar dai sai na kuɗi, takardun guda 10. Sai ya ɗauko wannan garin sai ya zuba a kansu, sai ya masa siddabaru. Na ce muku akwai rufe ido, ba wai ko yin ba ne kawai, abin da ba ƴan dabaru ne. Na ce zan nuna muku kuma yadda ake yin sa. Kawai sai Malam Ya'u sai ya ga kuɗi ga sunan tas. Malam Ya'u ya ce kai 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 kai. Ya ce to kaga matsalan yanzu chemical ya ƙare, wannan turaren dama da shi muke aiki, kuma yanzu iya turaren kenan da ya saura. Amma taimakon da zan maka shine duk lokacin da na samu na sayi turare, tun da ma ina saye ne don kaina, in mutum kuma ya zo mai damuwa sai in taimake shi. In Allah da ba kana nan Zailani ba, ce to ka bani number wayanka, duk lokacin da na sayi turaren zan tuntuɓe ka sai in maka, kai ma sai in taimake ka. Abin da ya ce ah turaren ya kai nawa ne kam? Ya ce ai yana da tsada wallahi, ba za ka iya sayan sa ba, ka yi haƙuri kawai, ni abin da na faɗa ma shine magana. Ya ce a'a ka faɗa min mana in ma nawa ne, ai zan yi iya ƙoƙari na, ai ko mu da wani ba sai mu haɗa mu siya ba. Sai ya ce masa a babu, yana kaiwa irin 100,000, akwai na miliyan 1, akwai na 800,000, akwai na 500,000, mafi ƙanƙanta kenan. Ya ce kai, inda a ce bai wuce 250,000 ba zuwa 300,000, wallahi da zan iya siye. Sai ya ce gaskiya babu na 300,000, amma ka nemo 350,000, ni zan cika 150,000 sai mu tura sai a je a siyo. Kaga idan muka zo, ya ce to kamar miliyan nawa kake so? Ya ce shi a masa miliyan 12. Ya ce ba damuwa, in dai miliyan 12 ne kai wannan mai sauƙi, za ka bar kayan aiki da yawa ma wanda jama'a da yawa za su samu su amfana da wannan abu. Ya ce to shi kenan. Da ya bari ya ce shi kenan, ya tafi ya dawo gida, ya duba ya duba ya duba, ya rasa da yaya zai yi ya haɗa wannan kuɗi. Saniyansa kuma idan zai ɗaga ya sayar, mamansa ba za ta yadda ba. Sai ya zo ya samu mamansa ya ce kai, saniyan nan fa ina ji an ce ciwon huhu ya kama shi, da daddare ina ji na. Maman ta ce kai, kar ya je ya mutu irin abin irin na suwa ne, in ji abokanansa da ya gurin, ba mamansa ba. Sai abokanansa ƴan kore, shi ma dama da ya tashi zuwa wajen mamansa sai ya tafi da abokanansa. Ya ce yanzu ku je, ina son jan tsara mamana ne saboda ta yarda cewa sai da saniya na. Idan na je na fara magana ku sai ku ƙarasa. Sai ce mama, suka gaisa da mamansa. Ya ce wallahi saniyan nan fa yana da matsala, ina ga kawai an ce wai abun nan ne ƙasa ne ya kama shi ne ko taki ne. Sai wani ya ce me yake yi?
In ji wai abokinsa kenan ɗan kore. Sai ce ina ji da dare na. Ya ce tabɗi. Hanta ne kwanan nan ma na Nuran Umarun Zale ya yi mushe a jeji irin wannan. Tab, na Balagwari ma haka. Lafiyan saniya kalau aka je kiwo da shi kawai sai ya mutu. Wallahi ku yi sauri ku rabu da shi. Inda tana wani maka saniya ne kwana yau. Sai maman ta ce kai, mummunan ciwo ne haka? Ya ce mummunan ciwo ne. A to inda haka ne wallahi ku sai da shi, wallahi sai da shi. Kawai shi kenan bugas da ya ce haha, mun cinye wannan ga sai mu 'yan zamani. Aka ɗauki saniya aka kai shi Andami aka sai da shi. Aka yi rashin sa'a saniya aka sai da shi 270,000. Cikon kuɗi saura naira 30,000. Ya ce to yanzu ya zan yi samu cikon nan, bari in yan gwada yadda dabaru. Ya sake dawowa gurin maman shi ya ce kai, akwai wani saniya na wani mutumin gefen abin nan ɗin nan. Mun yi cinikin saniyan da su ‘yan saffa ne guda biyu kuma za su masu kyau, za su ja garma. Kuma shanun da ke guri ɗaya suke ma wallahi sai kai kansu daidai daidai. Amma wasu sun ce sam sai naira 300,000. To amma yanzu kuɗin da aka sai saniyan nan kuma 270,000 ne. Yanzu zan samu wani kuɗi a gurin ki? Ta ce eh, sai ta je ta nemo masa naira 17,000 ta bashi. To ya ce wa saura ƙiris. An samu 187,000. Saura 13,000 kenan. Ya zo ya leƙa ya tambayi duk abokanansa, abokanansa kamar sun sani suka hana shi kuɗi. Sai ya zo ya ce to a ai amfanin abun nan kenan, akwai sana'an da ya wuce wannan riba ne. Sai ya zo ya ɗauki indomin da ya saura, dama indomi saura ƙwaya 13. Sai ya kira wani abokinsa, sai ya sayar masa da indomi ƙwaya 13, ya ce masa to ga samfaran abin da ɗin juyawa ma bojuwa na soya indomin ka saya da shi mana. Ya sayar mishi. Ya ce tun da haka ne kan ga risho ɗin ma. Ya haɗa dai kayayyakinsa gaba ɗaya ya sayar. Ya zama sauran kuɗi naira 3,000 ne bai cika 300,000, kuma 350,000 ake nema. Sai ya roƙi wani abokinsa mai sai da mai, sai ya cika masa naira 3,000. Haba, ana cika kuɗin nan kuma ƙarfe 12 da wani abu ne na dare. Shi damuwansa ya samu wanda zai raka shi Bau ya je ya kai kuɗi a masa kuɗi. Na manta da na ce muku dai naira 10,000 ya bashi, sai ya ce masa ya zo ya kashe ko ina tukunna. Dama ya ce masa ya zo ya kashe 10,000 nan ya gani, kuma ya zo ya kashe ya ga kiliya ta karɓu, kaga dole jikinsa ya ƙara ƙarfi, saboda haka dama suke ɗaukar hankalin mutum. Kafin ya ɗora shi akan maganan, kaga da ya kashe wannan kuɗin ya ƙara masa ƙarfin gwiwa cewa eh wannan garanti ne ana karɓan kuɗin nan kuma ko a ina ba wani shakka ko a banki za a iya sakawa. To ya tafi ya je Bau sai ya je samu mutumi. Suka gaisa ya ce masa to kaga Allah alfarma za ka yi mun, ni dai na samu naira 300,000, amma kuma gaskiyan magana iya abin da zan iya samu kenan. In akwai abin da za ka iya yi mun to da Allah ka taimaka. Ya ce to gaskiya ni kan wallahi ban so a ce, na so a ce na cikita maka ne ka abun nan, don bana so mutane da yawa su sa hannun jari a cikin wannan abun, amma dai ba damuwa, bari za mu yi magana da wancan ɗin. Sai ce shikenan ya ba damuwa, sai ya karɓa. Da ya karɓa sai ya jefa shi haka, kuɗin ma da ya karɓa ko ƙirga bai, ya jefa shi a bayan gado haka nan, fuf, kuɗin ya faɗi. Kawai ya ja ƙofa haka ya tura ƙofa, ko kulla bai ba ya wuce tafiya masa. Malam Ya'u ya yi shiru ya ce kai, 300,000 ne suka jefa ta kawai a bayan gado, ko alamun ya damu da ita, ko kulle ɗaki ma bai yi ba, lalle wannan cage mai kuɗi ne. Ya je zuwa. Sai ya fita ya je dan yi haka haka sai ya dawo. Yana zuwa sai ya samu wani ƙaton jaka. To abun na ce muku dama yar dabaru ne. Kafin ya dawo ya shirya wasu jaka guda biyu, bakko bak ɗin nan dukkansu biyu. Sai ya zo sai ya buɗe masa, da ya dawo sai ya ce masa to bari in yi ka je wai ka siyo min menene a cikin kasuwa. Ya ce akwai leta a gurinka ne? Ya ce leta, a reza. Ya ce ba reza. Almakaci fa? Ya ce babu. Ya ce ka je kasuwa ka siyo mun. Da ya siyo kafin ya dawo akwai bakko, irin bakko na wanda ake abun nan da shi ɗin nan. To ya shirya su dukkansu kala ɗaya ne. Bari in nuna muku samfurinsa ma saboda kada a samu akasi, saboda gobe an ce maka gashi nan ka gane shi. Kalan wannan. Wannan shine bakkon da muke abun nan da shi.
Ya ɗauko kalan wannan bakko, sai ya shirya su dukkansu, in ka gansu ba abin da ya raba su da wani, duka kala biyu. Sai ya shirya wannan na farkon, sai ya shirya takardu zalla a ciki, ba komai a ciki, sai ya ɗaure bakin kalan ɗaure da tsumma kala da jan tsumma. Sai ya ɗauko wancan kuma sai ya shirya takardu, sai ya sa kuɗi a sama dubu dubu. Da ya zo sai ya ce masa, gashi an maka aikinka, aikinka ya yi kyau. Sai ya buɗe masa. Da ya buɗe ya yi haka kawai sai ya ga dubu dubu ne zalla. Ya ce, na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah saka. Ya ce masa, to yanzu ɗebo ƙasan bayan ɗaki ka zo ka ɗan yaryaɗa masa, bari in ɗaure maka shi. Sai haka na ɗaurewa. Yana ƙoƙarin ɗaurewa shi kenan ya tafi ɗebo ƙasan bayan ɗaki, sai ya canja ya ɗauko wancan, sai ya ajiye, sai ya ɗaure wannan wanda takardun shirme ne a ciki. Ce to in ka je kar ka buɗe sai ya kwana 3. Ya ce to shi kenan. Da ya tafi, to ka san ɗan mutum. Ya zo ya ajiye, rasa ma inda zai ajiye ta tukunna. In zai fito kasuwa sai ya fito da ita, in zai koma sai ya koma da bakko. Yana tsoron kada ya ajiye ma wani abu ya faru da bakko. An jima ya sa ta a gindin gado, an jima ya fito da ita. Ya rasa ma ina zai bi nan kwana ɗaya, kwana biyu. Kai, haƙurinsa sai ya ƙare, sai ya ɗan buɗe ya duba, yana duba sai ya ga takardu. Kai, ya rasa ya zai ci, amma dai bari ya daure, sai daure sai ya cika kwana 3. Da ya cika kwana 3 ya buɗe sai ya gansu takardu ne. Kai, haba, sai ya saɓi hanya sai ya bau, ya je ya samu mutum ya ce masa, mai gida, wannan abun an samu matsala fa, bai juya ba. Wallahi takardu na gani. Ya ce, takardu kuma? Kai, ka sake dubawa ne, ba takardu ba ne. Ko kuma cikin ƙa'idan na faɗa maka baka yi wani ba ne. Ya ce, a wallahi na yi. Sai ya ce masa, ka je ka ɗauko wannan abun nan ɗin. Maza maza ka je ka ɗauko ƙasan bayan ɗakin ka sake zubawa. Yana tafiya sai sake ɗauko wancan boron da ya shirya mai kuɗi sai ya ajiye. Sai ya ɗauki wannan ɗin sai ya sake mayarwa. Yana zuwa sai ya ce kunce. Ka yi bismillah ka kunce. Sai ya bismillah yana kunce ya ce, ya ga kuɗi. Sai ya ce matsala na da kai, idan an tashi ma magana baka kasa kunne ka ji abin da ake faɗa maka. Idan ka je ka ajiye shi, idan ya cika kwana 3, idan za ka buɗe, ka je ka ɗebo ƙasan bayan ɗaki sai ka yayyafa masa, sai ka yi bismillah sai ka buɗe. Haka ka yi? Ya ce a'a. Haka ka yi? Ya ce a'a. Ya ce to yanzu ka je ka ɗebo na tafiya sai ka yayyafa masa sai ka ɗauka ka tafi. Ya sake yana komawa bayan ɗaki sai sake canja, sai ya ɗauko mai takardu sai sake saka masa. Shi kenan, yana zuwa kawai sai ce ya raɗa masa, da ya raɗa sai ya ɗauki wannan mai takardu kawai sai ya saka. A'a, bija, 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 ya dawo gida sai ajiye. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Ya je ɗebo ƙasa, ya yi bismillah, ya yayyafa ma bako, ya buɗe sai ya ga takardun banza ne a ciki. Kawai sai ya kama hanya. Kata, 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 sai ya sake zuwa ya je samu mutum ya ce, ba su juya ba, ba su juya. Sai ya masa, ya tsaya ya kalle shi, ya ce masa, kai, duk iskancinka wallahi na dama kana shanye. Yau na fara yin aiki ne? Ka ce min ba su juya ba, na zo na nuna maka sun juya. Ka ce min ba su juya ba, na ce maka sun juya. Kai kan wani irin daƙiƙi ne? Ka je ka ɓata ƙa'ida, yanzu ma za ka sake abun nan ɗina? Wallahi in baka daina ɓata min lokaci ba, wallahi zan ɓata maka rai. Ka wuce nan ka ɓace mu. Malam Ya'u sai ya haƙura. Kai haƙuri oga, ya ce, in baka wuce ba. Sai ya haƙura lokacin sai ya dawo. Ya dawo Zelani. Ya ga ba gurin zama. Ya sake koma. Ya sake ɗauki abokinsa. A rana ɗaya suka yi sawu takwas a bau. Kuɗi dai ba su dawo ba. Ba kuɗi, ba dalilin kuɗi. Gidoga mabuɗin wahala. Allah tsare mu da wahala. To kun ji yadda ta labarin Malam Ya'u ta kaya. Na ɗan yanke wasu abubuwa ne saboda ma dalilan tsaro ko tsoro. Da haka nake jan hankalin mutane, duk wanda ya ce maka zai maka kuɗi, kai, idan mutum ya ce zan maka kuɗi, tambaye shi aljanna za ka mun, za ka bani? Idan ya ce ka bashi aljanna ya baka kuɗi, to shine gaskiya. Amma ka bani kuɗi, in maka kuɗi, kai, akwai ɓarayi a Najeriya. Allah samu dace, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan da nake jan hankalin mutane da Allah ci gaba da lura da abubuwan da suke faruwa. Akwai abubuwa daban-daban wanda gaskiya ba sai mun ambata ba. Damfara dai kala-kala ne. Akwai damfarorin da ake akan na'ura, akwai damfarorin da ke nan na gaba. Wannan labarin da za mu ɗora a gaba, sun ji yadda ta kaya tsakanin Malam Ya'u da mai masa damfara. To nan gaba za mu ɗora muku labarin damfaran da aka yi a Gombe. Za mu sa muku labarin da aka yi, damfaran da aka yi a Jalingo, akwai damfaran da aka yi a cikin Abuja, akwai wanda aka yi a Kwanga, sannan muna da wanda aka yi a Kamaru, muna da wanda aka yi a Chadi, muna da wanda aka yi a cikin Amerika. Muna da labaru na ban al'ajabi da ban haushi da ban dariya.
Shi damfara da kakanta ba wai ɗan Najeriya kaɗai ake wa, duk ɗan adamu da kake gani ana masa damfara kuma na iya hawa. Fatan mu Allah tsare mu. Wayo baya aiki, dabara baya aiki, hikima baya aiki. Kaɗan yi taka tsantsan, haɗawa da addu'a, ya rabbi ya rabbi. Thank you. Na gode.